Fa ina masoya iPhone ɗin suke? To dai kwana 10 ya rage iPhone 17 da shigo kasuwa kamar da kuke gani da idanuwanku. Masu zuwa Abuja ne, masu zuwa Lagos ne, masu zuwa London ne, to ku shirya, aiki ya same ku. Tsokana ku nake. Ba tare da lokaci ba, kamfanin iPhone sun fitar da sanarwa da cewa fa iPhone 17 za ta fito kasuwa. A inda akwai iPhone 17, akwai iPhone 17 Air, akwai iPhone 17 Pro, akwai iPhone 17 Pro Max. Duk dai ana samun zage-zage me bambancin iPhone 17 ɗin da kuma iPhone 16 ɗin fa, amma dai ba na gaya muku abin da wannan iPhone 17 ɗin ta kunsa. Disclaimer, har yanzu kamfanin Apple ba su fito da official design ɗinsu ba, amma kusan mutane sai abu ya fito yayi leaking. Da haka mu je zuwa ku ga abin da ya leaking. Na farko, wannan iPhone ɗin da su fito fa za su zama sun zama flat, wato flatter, ba su kai waɗancan na 16 tudu ba. Kamar muke gani a hoton nan. Sanan na biyu, za a cire iPhone 17 Plus ɗin nan ko iPhone 16 Plus Plus ɗin nan fa, a mai da shi a replacing ɗin shi da iPhone 17 Air kamar da kuke gani. Sannan wannan kamarorin guda uku da aka saba yi na al'ada suna nan za ku gani, amma za a ɗan yi tudu da wajen su ya zama tudun su ya fi sauran jikin iPhone ɗin. Akwai A19 chips, akwai AI, sannan kuma akwai iOS 26 ɗin nan da aka yi bayani tun farko. Sannan kuma kamarorinsu da wajen caji, of course Type C ne, kamarorinsu kuma suna da 48 megapixel, babu wani improvement sosai. Sai kuma magana AI da aka ce za a tumbuɗa mata. In general da in taƙaice muku, mutane suna ganin da cewa fa in ban da shape ɗin jikin wayar fa babu abin da ya bambanta ta da tsofaffin iPhone 16 ɗin. Wasu ma suna ganin da cewa in dai kana da 16 baka da buƙatar ka je ka nemo, ka kashe kuɗin ka nemo wani 17. To amma dai kamar da na gaya muku, har yanzu wannan kamar leaking ne fito, har yanzu official design ɗin bai fito ba. Sannan za ta fito kasuwa, za a fara order ɗinta fa ranar 12 ga watan September. Babu abin tambaya a nan, shin za ku siya iPhone 17 ɗin kuma ba za ku siya ba? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.